Cewa kamar yanayin hijabin mu yanzu za ka ga gasu nan ana yi iri barkate na shirme ma na rashin hankali, a yi hijabi a kawo duci a sanya nan, ko a kawo su maɓalle a zura a hannu, a saman hannun hijabin sai a kawo abin nan kyalkyali a sanya. Wannan ba hijabi ba ne. Ke ki halisatin lil wajhillahi, idan kin bayyana wuri ki zamanto ke kin bambanta. Malam yakan ce ita sista ƴan gwagwarmaya ta zamanto in an ganta ta zamanto cewa ita alamin abu ne, alamin koyi, ko kuma mai da'awa ce. Sannan ita kuma sista ƴan gwagwarmaya ta zamanto tana da sadaukarwa, sadaukarwa ta kowane fanni. Kamar yanzu kun nan da aka taru, ya zamanto kawai wata za ta iya ɗaukar ma kanta cincinta wa'annan abubuwan fikin, ko kuma za ta iya wanke bayi ba tare da an ce ai yau 'yan medical team ke da wanke bayi ba. Ya zamanto cewa ita 'yan gwagwarmaya in an ba ta amana, ya zamanto yanda aka baka a zuwa iske shi a haka. Sannan ita kuma sista 'yan gwagwarmaya, kamar yadda na ce, kada ta zamanto zaune gida ce. Bature na cewa housewife, matar gida. Ki zamanto kina ilimi kuma kina neman na kanki. Ga sana'o'i nan da yawa yanzu a cikin gida ma zaki. Kamar yanzu sistocin mafi yawa gashi na har ƴaƴayen mu irin ɗinka hijaban nan duk sun iya. Ba ina magana hijabi na shirme ɗin nan da ake yi ba. Hijabi wanda Allah Ta'ala ya ce a rufe ko ina da ko ina. Ko shi sana'a ce yanzu. Kuma ko ma ba hijabi ba, ga yana yanzu Allah Ta'ala ya hore ko irin su ɗinkuna, su aikin cikin gida, su irin haɗa liquid soap, su humra, su menene, duk samun na kai ne. Ya zama to in an nemi infaki ba sai kin yi murya wurin brother ba. Ya ce na ba da nawa wannan satin, sati mai zuwa in na samu zan ba da naki. Ya zama to cewa ke kin ba da naki, kamar irin su hakkin shuhada. Sai yanzu ba dukkan wasu mu nan gari nan, wasu mu yanzu inda in sista tana da abin yi, ga can za a yi musu sha'aban Abuja, tana so ta je amma ba ta da yanayi. Saboda shi kanshi zama cikin gidan ma ba ma abin yi, wani ma rashin kishin zuci ne. Saboda yanzu rayuwar ta zama ta kowa, kai samu ni in samu, amma halas ba haram ba. Halas. Kuma ita sista ƴan gwagwarmaya in ta zama to tana da abun yi, ta ma yi zama cikakken sista. In yanzu za a zagaya da abin infaki nan, kila wata za ta sa 100, za ta sa 50, wata ta sa 20, wata in tana da abin yi hali sata wajen na tana so ta samu gobe kiyama, za ta iya sa 1000, za ta iya sa 500. Ita kuma sista ƴan gwagwarmaya, kamar yadda na ce, tana da tare yana da kyau ta kusanci Allah, irin yawan su ibada, mujahada. Ni dai yanzu ina gani kamar duniya ta kusa karewa ne, saboda da ka kwanta in ka je fitsarin warko, to in dai baka ɗora sallah ba, ni dai ban san ko ni nake ganin haka ba, to abin da za ki ji kiran su baki lokacin yana ta ci, yana sauri, yana sauri. In muna majalisi mala yakan ce in gari ya waye haka za ka riƙa yi, kama ka rubci rubci rubci, irin wannan kama wannan, an cewa ana sallah kaza sai kai sauri kai ana. To in baka yi wannan sallah ba za ka gani, in baka yi wannan ba za ka ga yinin kawai ya tafi ne. Bari yanzu wa'annan wayoyin na ƙarshen duniya, sai ki ga yarinya har da uwa matashiya da uwa sai su zauna, mutum sista ta awa 6, 7 tana online, tana Facebook. Ba wai ba ƴan makaranta ba ce, ba assignment take yi ba. Facebook take. Kuma sannan akwai abubuwan da ake gani cikin wannan Facebook ɗin na baɗala. Kuma yawan ganin wa'annan abubuwan suna cin imani. In sista, na ji wani malami yana cewa idan ya zamanto kina sallah kuma kina aikata sabo, kina sallah kina aikata sabo, sallan nan akwai abin tambaya a cikinta. Kina yin ta daidai? Ko ku ga sista tana gama sallah za ta buɗe waya ne, wannan azkar ɗin menene? To, ya gwagwarmaya ba haka take ba. Ba a ce ba a hawa online ba, ana hawa, scheduling ake, wata kan tsarawa.
Majalisi Malam ya taɓa cewa shi irin wa'annan abubuwan tsara su kake ko bayan sallar isha'i, saboda shi ne lokaci mai yalwa. Shi ma in ka gama gabatar da ayyukan ranar nan, saboda kun san kowace rana tana da aikinta. Bacin wannan sallah 51 akwai ayyuka, sai ka ga duk wa'annan ka gama. Amma wata za ta gani ana nan wurin program ɗin nan, wata za ta ga ko carbi ba ta da shi, amma tana da waya ta shiga. Saboda haka to ita ƴar gwagwarmaya gaskiya ba haka ya kamata ta zamanto ba. Ta zamanto tana ɗamfaruwa da Allah ta'ala. Ya zamanto in an nemi mai gaskiya ta zamanto ƴar gwagwarmaya ce. Kamar yadda jiya aka yi maganar ilimi, ta zamanto mai ilimi ce, kuma ma dole ke uwa ki ilimi. Idan ya zamanto ƴaƴan da kika haifa ko makarantar boko a zo a baki assignment ki diba, sai dai ki sosa ƙeya, ba ki san yadda za a yi ba. Ya zo yana karatun Qur'ani yana neman ki gyara shi, ko ki ce a ce baba, umma nan mi zan ce min ai zan ce ba ki sani ba, ko kuma ki ce min ba min ba ne ba, ki ɗora shi haka je ta gabza hadda, ta gabza hadda, sai ya je sai malam ya ce ba. Ko kuma a je a bashi assignment ɗin boko kamar yadda na ce ki buɗa, sai ki kama kirtar kai ba ki iya ba. Saboda haka ko ba komi ita dole ita mace ce ilimi, saboda 'ya'yan da za su fito bayanta, 'ya'yan da za su fito bayanta. Sannan ita kuma sista ƴar gwagwarmaya, kamar da na ce, yadda na ce, ta zama halisatin lil wajhillahi, na neman uzuri gobe kiyama wurin Allah. Ko jiya an yi magana cewa ko taro aka zo ko karatu aka zo, za ka ga mafi yawa sistoci sun fi yawa. Yana da kyau saboda dama su ne iyayen al'umma kamar yadda ake ci, kuma ita ce makarantar farko kuwa. In ba ki zamanto kin sani ba, yaushe za ki zamanto kin sanar da na bayan ki? Wasu ma yanzu haka kakanni ne. Diyarki ta je ta tahi aiki ko ta tahi je makaranta, ta kawo miki yarinya jikaki a bata, ta ce tana karanta alifun ba'u, ta ce sa'u sa'u sa'u. Ba za ki bayyace mata da sa ba da sa da suwa, sai ki bi ta da sa'un sa'un sa'un, kowane sa ne. Jikaki ce, diyarki ta te makaranta ta zo ta ajiye miki. In ba ki sani ba, ya za a ki sanar da ita? Saboda haka mu ji tsoron Allah. Sista ɗan gwagwarmaya ita duk inda aka neme ta ya zamanto excellent ko kuma good. Duk da dai Allah dai ne mai komi, amma ya zamanto ko ina aka taɓa ta za a same ta, kamar yadda na ce. Kamar yadda na ce, ko ba komi dole ki zama cewa halisatin lil wajhi lahi kike. Idan ma kana yin abu ba domin Allah ba, ba inda yake zuwa, da ya fara zai rushe, da ya fara zai rushe. Kamar yadda aka ce cin haram ne, idan mutum ya zama to yana cin haram, a ce wasu ayyuka ba su zama a gare shi, irin su salloli da sauransu, ko ka fara sai ka yanke saboda ka ci haƙƙin wani. Saboda haka ita sista ya gwagwarmaya kada ta zamanto tana zaune gida ne. Kada kuma a ce na ce sista kawai duk da ta ga dama ta yi ta, ba haka nake nufi ba. Ta nemi na kai, ta nemi ilimi. Kuma in brother yana so dama a tsira gobe kiyama, ai dan in ya zo an ce ina sista, an ce ta ce ta'alimi, ai ba laifi ba ne. Ta ce godiya ba laifi ba ne. Ta ce muzahara ba laifi ba ne. Kai ko jaje ta je gidan Malama Fatima ba laifi ba ne. Ani ina ganin yan uwantaka mu ta harka ta ma ta jini. Saboda mu muna tare halisatul liwajhillahi ne. Kin san cewa muna tare muna neman wani uzuri wurin Allah ne gobe kiyama. Muna mu gudu tare mu tsira tare. Saboda haka ita sista ya gwagwarmaya, kamar da na ce, komi za ta halisatul liwajhillahi ne. Ta ji tsoron Allah, komi nata ya zamanto 100%. In ba ki ci bisa 100% ba, ya zamanto kada ki je 50, 80, 60, 70. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da dukiyarta da takobin Imam Ali karamallahu wajhahu addini ya tabbata ko? To ai ita mai dukiya ce. Tana da ita. Ai in sista tana da shi, ai da na brother da na sista duk na sista ne. Da nata da na ƴaƴanta da na mijinta duk nata ne. Ban ce sista ba ta zauna haka ba. Ban ce ba, ko ba na ba, ban ce ba. Ai shi yasa na ce ya zama to.
Ko aikin cikin gida, in baki da aikin ofis, ko aikin cikin gida, sana'o'i ga su nan barkatai, su ɓalla ko ba su menene, kan dungane, su wane ne, duk ga su nan. Kuma wallahi wa'annan ƙananan sana'o'in da ake rainawa ko ana samun riba a cikin su, saboda da kayi dandanan za ta ƙare, da kayi dandanan za ta ƙare. Sister,